بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، 'yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ga watan Jumada na biyu, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 12, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake ba mu ikon kaiwa wannan lokaci mai albarka, wato daren Alhamis, a wannan mahalli mai albarka, masallaci ɗakin Allah, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. Ba don komai ba sai don ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addininmu na Islam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya tara mu a wannan guri mai albarka, ya tara mu haka nan a cikin gidan aljannan Firdausi ranar gobe kiyama. Kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mazansu da matansu, matuƙar suna musulmi, sun cika da kalimatu la ilaha illallah, wanda suka cike a matsayinsu na musulmi, muna musu addu'a Allah ya gafarta musu a ko'ina suke a duniya, wa'anda muka san su da wa'anda ba mu san su ba. Insha Allahu ta'ala, a daidai wannan lokaci za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu, duk da cewa na so in tattauna kan wasu matsaloli, amma alhamdulillahi sauran ‘yan uwa sun wato wakilce mu, duk da dai mu ma dai za mu ɗan shafa ko da ba da yawa ba, saboda idan aka samu wasu bayin Allah suka taɓa wata mas'ala suka tattauna a kanta, ba zai zama da lalle dole kowa da kowa sai ya tattauna matsalar ba. Ina ga saƙon zai zamana bi idnillahi tabaraka wa ta'ala ya wadatar. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu matasa haziƙai masu ƙoƙari waɗanda suke raddi dukkan wata shubuha da ta zo. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu albarka. Sakamakon haka suka yi fata-fata, suka yi daga-daga da ƴan karatun diwani. Amma ina ganin mu ba wai sai mun taɓa wannan a yau ba, za mu bari sai Juma'a insha Allahu ta'ala. Za mu ci gaba da karatun littafinmu saboda sako ya riga ya isa kan karatun diwani, kuma masu karatun diwani a madadin kalimatu la ilaha illallah, kaga daga nan ake fayyace tsakanin sunna da bid'a. Sunna daban, bid'a daban. Kuma kullum matasan sunna su suna shan karatu ne irin na sunna. Na bid'a kuma kullum suna nan ne akan renon da aka yi musu da kuma abin da aka ciyar da su, aka shayar da su na bid'a. Mun da muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laqinu mautakum la ilaha illallah." Ke cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wannan dai an riga an tattauna wannan matsala, duk da dai insha Allah dai za mu tattauna ta a gaba. Yau dai bari mu ci gaba da karatun littafi, tunda satin da ya gabata ne muka fara karanta wannan littafi. Wannan littafi da muke karantawa na babban malami Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid shine Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Masailul Jahiliya. Masailul Jahiliya, mas'aloli na jahiliya guda 128 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba wa mutanen jahiliya akai. Iya da muhimmanci sanin waɗannan mas'aloli ɗin, da idan ka san su ba za ka afka musu ba. In baka san su ba kuma dole ne kana buga wato ƙirji a matsayinka na musulmi, za ka afka musu ma baka sani ba. Saboda haka ya zama yana da matuƙar muhimmanci karanta wannan littafi domin sanin waɗannan mas'aloli na jahiliya, wato mas'aloli wanda aka nasabta su zuwa ga rayuwar jahilci, rayuwar rashin ilimi, rayuwar rashin sanin inda aka sa kai, inda aka sa gaba. Wanda wannan malami ya tattaro, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya masa albarka. Dan ban manta ba, a karatunmu na baya muna nan cikin bayanai da babban malami, wato Mufti La'am na ƙasar Saudi Arabia, a Sheikh Salih, wato Salihul Fauzan, yayi wato shimfiɗa ma wannan littafi. Muna karanta bayanai da shi malam yayi. A satin da ya gabata mun tsaya a shafi na 9 a wannan littafi, wanda insha Allahu akan shafin kuma za mu ƙara tashi a yau, inda yake bayani kan suwaye wato mutanen jahiliya da ake magana. Ya yi magana kan alkitabiyun, al-yahud wan nasara. Ya fara bayani akan al-ummiyun. Al-ummiyun shine ba mu kai ƙarshe ba sai lokaci yayi. Mun tsaya daidai ayar da ke cikin Suratu Saba, inda Allah yake cewa: wa ma atainahum min kutubi yadrusunaha.
Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Za mu tashi a aya ta gaba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa litunzira qauman, dan kai gargaɗi wa wasu mutane, ma unzira aba'uhum, wa'anda ba a gargaɗi ubanninsu ba, ba a gargaɗi iyayensu ba. Fahum ghafilun, saboda haka ɗin su a rafkani suke, a cikin gafala suke. Malam ya ce fa hadha ma'anal ummiyin, wannan shine ma'anan ammawa. Dama muka ce ammawa su ne waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, shi yasa ake ce musu ummiyun. Idan jam'in su kenan, in mufradi ne sai a ce masa ummiyun. Wato kamar yadda muka karanta a baya, haka ɗin nisba ne zuwa ga wato suna nan kamar yadda iyayensu mata suka haife su. Kaga sa'ilin da mahaifiyarka ta haife ka ka sauko duniya, ba ka sauko da ilimi ba. Kamar yadda Allah ya ce la ya'lamuna ko la ta'lamuna shay'an, an haiho ku duniya ba ku san komai ba, ba kwa sani sai kun taso an karantar da ku. Malam ya ce fa hadha ma'anal ummiyin, wannan shine ma'anan ummiyun. Wa wasafa nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ya sifanta annabinsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bi annahu ummiyun, cewa shi ma ummiyi ne, ba iya menene ba, bai iya karatu ba, bai iya menene ba, rubutu ba, har sai da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi, har sai da Allah tabaraka wata'ala ya sanar da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya. Allah yana yaban bayansa na ƙwarai ne waɗanda suke bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sune alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, waɗanda suke bin wannan annabin, wannan manzon, wannan annabin al'ummiyya, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, alladhi yajidunahu maktuban indahum, wanda suke samun sa a rubuce a gurinsu, fi taura, a cikin at-taura, wal injil, da Linjila, wanda ya'muruhum bil ma'ruf, yana umartan su da abin da shari'a ta yarda da shi, wa yanhahum 'anil munkar, kuma yana hana su daga abin da yake abin kyama wanda shari'a ta hana. Fa kaunuhu ummiyan, kasancewansa ummiyi ne, la yaqra'u, baya karatu, wala yaktubu, kuma baya rubutu, amma waja'a bi hadha alkitab alazim, sai kuma ya zo da wannan littafi mai girma. Wani littafi kenan? Alqur'ani. To kasancewar haka dalilun dalili ne ala sidqi risalatihi, akan gaskiyan manzancinsa. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, amma kuma ya zo da alƙur'ani. Yana gwada alƙur'ani ɗin nan ba shi ya ƙirƙiro shi ba, ba shi ya ƙago shi ba, Allah Maɗaukakin sarki ne ya ba shi alƙur'ani. Da inda yana rubutu yana karatu, da sun samu abin da za su lankayu da shi, sai ta ce ai abin da ya zo mana da shi ɗin nan Shi ya ƙirƙiro shi, shi ya ƙago shi. To ba bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, amma ya zo muku da Alƙur'ani. Kaga ya gwada muku cewa da gaske annabin Allah ne, manzon Allah ne, ɗan aikan Allah ne, babu kokonto a ciki. Dan ya zo da abin da ya wajaba ku gaskata shi. Ya wajaba ku gaskata shi, saboda ya zo da abin da ya wuce ku ƙaryata shi a matsayinsa na wanda baya rubutu baya karatu. Duk da sun dinga ƙoƙari su ce annabi shine ya ƙirƙiro Alƙur'ani. Duk da haka ɗin sun yi ƙoƙari su ce annabi shine ya ƙirƙiro Alƙur'ani. Har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙalubalance su a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani, cewa in kun ce Alƙur'anin nan annabi Muhammad ne ya ƙirƙiro shi, to kuma ku ƙirƙiro irinsa mana, ku ƙirƙiro aya ɗaya. Shi annabi, shi Balarabe ne kuma Larabawa ne, shi Baƙureshe ne kuma Ƙureshiyawa ne. Tunda Alƙur'anin nan da Larabci ne kuma kuma Larabawa ne, kuka ce kuma shi ya ƙirƙiro Alƙur'anin, to kuma za ku iya ƙirƙira tunda yaran ku ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Kaga nan an kalubalance su. A wani guri kuma aka ce fa'atu bi ashri suwarin. Da dai sauran gurare da aka dinga kalubalantar su, kasa kawo koda aya ɗaya, koda satsara ɗaya sun kasa, duk da takamarsu cewa suna da fasaha, suna da basira. Kamar yadda na sha faɗa, kowane annabi ana turo shi ne da mu'ujiza mai kama da irin abin da mutanensa suke kafafa da shi. Kaga lokacin da aka aiko Annabi Musa, an aiko shi ne cikin jama'a kwararru wajen sihiri. Sai aka aiko shi da mu'ujiza mai kama da sihiri, amma ba sihiri ba ne, da a gwada musu gazawarsu, su yayi abu da su za su kasa yin irinsa. Gashi abin da ya kamar irin nasu ne, amma ba shi ba ne. Haka da aka tashi aiko Annabi Isa, an aiko shi cikin waɗanda suke da ilimin likitanci, ilimin kiwon lafiya. Sai Allah ya turo shi da mu'ujiza mai kama da irin abin da suke kafafa da shi. Yubri'ul akmaha wal abrasa. Kun gani? Yana warkar da makaho, yana warkar da kuturu, sa'anan wa yuhyil mauta bi idnillah. Kaga dukkan wannan wani nau'i ne da ke kama da abin da na jinya, wanda haka su ba za su iya irin wannan ba. Sai sun yi gwaje-gwaje, sun yi dube-dube, sun yi kaza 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 kaza, su shiga nan su shiga nan kafin su iya ba da wani abu na magani. Amma Annabi Isa Allah ya bashi dama ya shafe ka da izinin Allah ka warke. Da wannan Annabi Isa alaihi salam ya ci galaba a kansu. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka tashi turo shi cikin Larabawa masu fasaha, masu ilimin Larabci, masu iya waƙe-waƙe, masu iya yanzu yanzu nan Balarabe sai ya waƙe ka, ya maka wani waƙe na hikima. Ai akwai mawaƙansu, shi da ka taɓo shi ma sai ya waƙe ka yanzu. In ya ga dama sai ya maka zambo, zamba cikin waƙa, daga nan kuma ka shiga duniya. Kamar wani da matarsa ta ɓata masa rai, ya mata waƙen dube ta taftahu faman idza ra'aytahu tawahhamtahu baban minan nar yuftahu. Yace dube ta tana wangala wani baki, tana buɗe wani baki, kai in kaga bakin daga nesa zaka ɗauki wuta, ƙofar wuta ne aka buɗe. Wani kuma matarsa ta ɓata masa rai, ya rabu da ita. Bayan rabuwa da ita sai ya koma gefe, shi ba yana wake. Sunan matan Ummu Amr, yana da ɗaki ne mai suna Amr. Sai ke cewa dhahaba al-himaru bi ummi Amr fala raja'at wala raja'a al-himar. Jaki ya ɗauki uwan Amru ya tafi da ita, Kada Allah ya sa jakin ya dawo, ita ma kada Allah ya sake dawo da ita. To suna da irin waɗannan da tsara abubuwa da zalaka da balaga da fasaha. To don a gwada musu gajiyawarsa sai aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani shine littafinsa kuma shine mu'jizarsa. Aka ce to yanzu ga Alƙur'ani ku zo da irinsa. Aka kawo wasu guraren, aka karanta wasu kuraman bakake irin ha, irin hamim, irin alif lam mim, irin su sad, sauransu, aka ce ku fasara, suka kasa. Kaga an kawo musu mu'jizar da ta gagare su, duk da yaran su ne. Ku kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne kuma ya zo da Alƙur'ani, wannan kawai ya ishe ka baka kai sarandarin ɗin kanka akan jiya da kake da shi akan cewa shi ba manzon Allah ba ne. Baya karatu, baya rubutu, ya zo da wannan littafi mai girma, Alƙur'ani, wanda yake cike da mu'jiza. Sai dai kafin in wuce can da aka ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, akwai bambanci tsakanin ar-rasul da annabi ne? Akwai mal farq? Me bambanci tsakanin annabiyu da ar-rasul? Na'am. Ba sai ya kira kowa ba? Okay, shi kaɗai ne zai yi amfani da abun ne karanta a matsayinsa na annabi. Manzo kuma shi kuma zai kira wasu saboda su fahimce. To, kafin mu dawo, za mu dawo kan kamala. Allah ya saka da alkhairi. Malam Yusuf. Ar-rasul shine wanda yake zuwa da addinin gaba ɗaya, shi kuma annabi sai ya jaddada, sai ya jaddada. Ka halafa wa malam kenan. To kenan jaddadawan da ya zai jaddada kenan? Oh, zai kira wasu kenan. Shi annabin. Zai dinga kiran mutane kenan shi ma zuwa ga addini. To ya saba da maganar malam kenan ko? To, sai wa kuma? Na'am. Ar-rasulu shine wanda Allah ya aiko shi. Ya aiko shi da hukunci na musamman, aka bashi littafi ko kuma aka bashi shari'a. Na'am. Shi kuma annabi shine yake zuwa bayan wani manzo ya jaddada wato abin da manzon da ya wuce din ya zo da shi. To ni ma ina tare da ku biyu ɗin nan. Kun gani? Ina tare da ku biyu ɗin nan. Mutane da suka ce wai annabi shine wanda aka aiko shi da sako, ana masa wahayi amma an ce kada ya isar. A'a. A'a. To malamai fa? Da ga malamai su ma aka ce al-ulama'u warathatul anbiya. Malamai su ne magada annabawa. Me yasa suka zama magada annabawa? Saboda su ma suna isar da saƙon da annabawa. Yanzu ba ga Alqur'ani a hannunmu ba, shi kullum muke karanta muna fassarawa ba. Kaga ba annabawa ba ne. Amma muna isar da saƙon annabi manzo da aka ba littafin wanda ya gabata, wanda littafin duka ya game mu duka aka ba. An ba shi ne don ya karanta mana ya koyar da mu, kuma ya koyar, shi yasa muke ta karantawa. Saboda haka manzo shine wanda aka aiko shi. Bari ku ji to, bari mu muku ta'arifi na gaba ɗaya wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi. Manzo shine wanda aka aiko shi zuwa ga mutanen da ba su yi imani da shi ba, ya kira su zuwa ga musulunci. Kun kiyaye mun wannan? Annabi kuma shine wanda aka aiko shi zuwa ga mutanen da suka yi imani da shi. Yanzu malamai akasari suke wa'azi, ina ai ga nan muna karanta wannan misali. Kaga ai ba wanda ba su yi imani ba ne muke karanta musu. To musulmai ne wanda suka yi imani su muke karanta musu. Muna jaddadawa ne. Saboda haka shi annabi aikinsa shine ya jaddada abin da manzon da ya gabata ya zo da shi. Shi yana jaddadawa mutanen da suka yi imani da wannan manzo ɗin.
Yana jaddada musu abin da manzon ya zo musu da shi. An gane? Manzo kuma shi aka turo shi zuwa gaba mutanen da ba su yi imani da shi ba, kafirai, ya kira su zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. An fahimta? Wannan shine ta'arifi mafi kyawu wanda malamai suka zaɓa, wanda kuma shi yafi dacewa. Ba wancan a ce annabi kuma an masa wahayi amma kuma an ce ya ɓoye, ko an turo shi an ce shi kaɗai, kaga kwata-kwata bai dace ba da abun nan ɗin annabci. Ina fata muna fahimta. To, ana iya samun manzo wanda ba annabi ba? Wanda ba annabi ba. To, ana iya samun annabi wanda ba manzo ba? Okay. Ba in na lura dai ba a samun manzo sai in an samu wato annabta. Ba a samun manzanci sai an samu annabta. Haka ne? Isa Allah ke cewa wa dhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana sadiqal wa'di wa kana, sai an sami annabci kafin a sami manzanci. An gane? Amma ba a samun manzanci kafin a sami menene? Annabci. To me yake jawo a samu annabci? Me yake jawo a samu annabci? Akwai wani aiki na musamman da mutum zai zama annabi? Zaɓin Allah ne. Shi annabta babu wani aiki da za ka yi, kawai zaɓe ne na Allah. Ba za ce a'a ka yi zikirai kaza, ko ka karanta diwani kaza, ko ka karanta kaza kaza kaza, duk wannan babu wani abu da ake karanta, ko a ce ka yi tsalle, ko ka yi iyo, ko ka yi gaba, ko ka yi baya, ko ka karanta wuridai kaza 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 dan ka samu annabta, duk babu su, ƙarya ne. Istifa'i ne na Allah. In Allah ya zaɓe ka sai mai da kai annabi. Ba wani aikin da za ka yi kuma kai yanzu dan ka zama annabi. Su ma waɗanda suka zama annabawan babu wani aikin da suka yi da su zama annabawa, Allah ne kawai ya zaɓe su. Ina fata muna fahimta. Ta, bari mu ci gaba. Yace fal arabu ummiyun. Larabawa ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Haka nan kuma wa nabiyuhum sallallahu alaihi wa sallama ummiyun. Shi ma manzansa annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, annabin su shi ma ummi ne, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Kun ji ya gama muku bayani akan su waye ummiyun. To za mu koma zuwa ga su aljahiliya ko ahlul jahiliya. Yace amma aljahiliyatu, ya ce amma jahiliya, wal muradu biha, abin da ake nufi da ita shine an-nisbatu ila al-jahl. An-nisbatu ila al-jahl, wato danganawa ne ko jinginawa ne zuwa ga jahilci. Ma huwa al-jahl? Al-jahl naqidul ilm. Al-jahlu naqidul ilm. Haka nan kuma al-ilmu naqidul jahl. Wato aka ce al-jahl shine wato abin da yake ba menene ba, abin da yake ba ilimi ba. Idan aka ce ilimi kuma shine me? Abin da yake ba jahilci ba. Shi ake ce masa al-ilm. Yace wal jahlu adamul ilmi a istilahi kenan. Idan aka ce al-jahl shine adamul ilm, rashin ilimi. Wal jahiliyatu, abin da ake nufi da jahiliya, hiya allati laysa fiha rasulun, ita ce al'ummar da babu manzo a cikinta. Wa laysa fiha kitabun, kuma babu littafi a cikin wannan al'ummar. Wal muradu biha, abin da ake nufi da ita shine ma kana qabla bi'tatin nabiy sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kasance kafin aiko annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kar ku yi fita ku mata irin fitan jahilan farko, wato na al'ummar jahiliya, fita da suke ba tare da hijabi ba, ba tare da suturce jikinsu ba. Ya'ani allati qabla bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ina nufin jahiliya da ke gabanin aiko annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Li'annahu qabla ba'th an-nabi sallallahu alaihi wasallama, domin kafin aiko annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana al'alamu ko alimu za mu ce, wani za mu ce a ciki? Alimu za mu ce ko alamu? Sai mu ce kana al'alamu. Hunaka farqun bayna al'alami wal alimi. Idan aka ce al'alam, dukkan wani abun da ba Allah ba. Idan aka ce al'alim kuma mai ilimi. Idan aka sawa lamun ɗin fataha ya zama talikai. Da ce rabbul alamin, ba ce rabbul alimin ba. Kun gane? Al'alam kullu ma siwa Allahi alam, kullu ma siwa Allahi alam. Al'alam mushtaqqun min al'alama. Alam daga alama aka ciro shi. Kun gane? Wai duka wata halitta idan ka dube ta alama ce da ke gwada akwai wanda ya samar da ita. In ka dubi sama, sama alam ce, ƙasa ma haka. Dukkan wani abin da ba Allah ba sunansa me? Alam. Saboda yana nuni akan cewa akwai wanda ya samar da shi. Saboda haka sai mu ce kanal alamu, ba kanal alimu ba. In ka ce kanal alimu, malami ya kasance. In ka ce kanal alamu, duniya ta kasance. Ka gane? Yace kanal alamu kulluhu yamutu fi dalalin wa kufri. A lokacin wato duniya gaba ɗayanta, halittu, mutane a wannan lokacin gaba ɗaya sun kasance yamuju fi dalalin wa kufrin. Suna ta menene? Suna ta gaggarawuya da juna ne kawai, shiga da fita a cikin ɓata. Kun gane? Suna ta gaggarawuya da juna ne kawai cikin ɓata. Wa kufr, da kuma kafirci, wa ilhad, da kuma karkata. Ilhad, an gane? Ilhad shine me? Wa man yurid fihi bi ilhadin, an gane? Bi ilhadin, ilhad shine abin da ya shafi karkata. Daga na ake cewa kabari Allah, Allahdu, Allahdu, Allahdu. An ce masa Allahadu ne saboda idan aka yi tono aka shiga aka shiga sai a karkata, sai a an gane? Shi ake ce masa lahad. Akwai ba muna da ashaqqu, muna da allahadu ko? Allahadu shi ake ce masa ciki da falo. Kaga shi idan aka yi tono aka yi zurfi, to sai kuma a bar setin, sai a karkace ko sai a koma cin bangon abun nan din, sai a yi tonon kuma ta gefe. Shi yasa ake ce masa allahadu. Na'am, lokacin an kasance cikin me? Cikin bata da kafirci da kuma karkata da karkatar da juna. Wannan ya karkata wannan, wannan ya karkata wannan. Li'anna risalati sabiqa, domin wato manzanci da aka turo, manzanci shine ar-risalat jam'u risala. Ar-risalat jam'u risala. Risala aiki ɗaya, risalat aiki aiki. An gane? Yace li'anna risalat as-sabiqa, domin aiki aiki wanda suka gabata, in darasat, a rasa su, shine ma'anin in darasat, a rasa su. Nana manzannin da aka aiko, wancan ya wuce, wancan ya wuce, wancan ya wuce, wancan ya wuce, an zo an samu tsawon lokaci, babu wani. Amma kakkar wani ya kafa hujja da wannan akan cewa ahadul fatara kaza kaza. Dan wani na ji ce akwai ahadul fatara wanda kaza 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 kaza. Allah ya ce Ba wata al'umma illa khala fiha nadhir, ba ce mai gargaɗi ya gabata a ciki. Saboda haka ko da rikici da ake kan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ce ai su ahlul fatara ne, kaza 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 kaza. Manzo a saƙon Annabi Isa ya ishe zuwa gare su. An gane? Ai a cikin sa akwai wanda saƙon annabawa ya ishe musu kuma suka karɓa, suka tafi akai kuma suka tsira. Wayancan kuma suka jahiliyyas kawai suka ci gaba da yi, cewa tunda ba aiko musu wani manzo daga nan baya ba, sai suka sake wancan, suka ta jahiliyyas kawai. Amma akwai wanda suka yi riko da shari'ar manzon da ya gabata kafin wani manzo ya zo. In ka riƙe shari'ar sa ka tafi akan ta, zaka tafi aljanna. An gane? Amma in ka sake ta kuma ka bi wata jahiliyar ka, amma da cewa ai ba a turo wani manzo kwanan nan ba, ka yi watsi da wancan ka koma aikin jahiliya, to wannan kuma kai ka afkar da kanka cikin bala'i. Shi yasa iyayen Annabi saƙon Annabi Isa ya iso musu, saƙon Annabi Isa ya iso musu. Wasu kuma suna cewa saƙon Annabi Ibrahim ma ya ishe musu. Sakon Annabi Ibrahim ya ishe musu. Akwai saƙon Annabi da ya ishe musu suka karɓa. Ina fata muna fahimta. Yace fal yahud harrafu kitabahum at-taura, su Yahudawa sun juya littafin su at-taura, sun canza shi. Wa adkhalu fihi kathiran min al-kufriyat, sun shigar da wani abu da yawa na abin da ya shafi kafirci a cikinsa. Sun canza abin da Allah ya zo da shi. Waddalal, kuma sun shigo da bata, washana'i, sun shigo da ababen da ba su da kyau a cikin at-taura, allati adkhaluha fi at-taurati, wato wanda suka shigar da su a cikin at-taura. Sun shigar da abubuwan kafirci, bata, sun shigar da abubuwan da ba su da kyau, ba masu kyau ba cikin mai cikin at-taura. Domin dama at-taura Allah bai alƙawarin kare ta ba. Linjila ma Allah bai alƙawarin kare ta ba. An bar kare littafin Linjila a hannun waye? Wanda aka ba. Bimastuhfizu min kitabillah, bimastuhfizu min kitabillah. Kamar da abin da aka ba su na me? Na kiyaye littafin Allah. Wanne ne Allah ya ɗauki alƙawarin kiyayewa? Alqur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Alqur'ani kenan. Kisa kaga har yau babu makhluqin da ya isa ya canza alqur'ani. An yi a canza ya gagara, ya faskara. Ina ƙarya suke. Zalikal kitabu la raiba fihi. Zalikal kitab. Shi za ka ga alqur'ani wani lokaci Allah sai ya ce hadha alqur'an, wani lokaci kuma sai Allah ya ce zalikal kitab. Akwai bambanci tsakanin da larabci, akwai da, akwai zaka, akwai zalika. Da wannan na kusa, da ka wannan wanda yake tsaka-tsaki, ba can nesa ba, ba kusa ba. Zalika wancan wanda yake nesa. Wani guri Allah ce inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwa. Kaga idan aka zo ɓangaren mu'mine sai a gwada alqur'ani kusa yake, yana da saurin fahimta, ina da saurin ganewa. Allah ce ai wannan alqur'anin gashi kusa kusa, fahimtarsa kusa ne, gane shi kusa ne, haddace shi kusa ne, fahimtar ma'anar da ke cikin sa kusa ne ga ku masu imani. Yace inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru alladhina, har zuwa ƙarshe, anna lahum ajran kabira. To amma aka zo gurin waɗanda kuma su suke ja da alqur'ani, sai Allah ce zalikal kitab, wancan littafin mai nisa, ko mujrimai kafirai, littafin ne yana can ya nesa da ku, babu wanda ya isa a cikin ku ya kusanci alqur'ani balle ya bata shi. Saboda haka zalikal kitab, wancan littafin ya muku wuya, wutsiyar rakumi ta yi nisa da ƙasa, Ba ku iya jirkita Alqur'ani, sai ishara da dalika. An gani? Saboda haka shi Alqur'ani ba a samu daman canza shi ba, inda Allah bai tsare Alqur'ani ba, da Alqur'ani sai ya fi dukkan littafan nan shi samun canji. Ko ba haka ba ne? In ba da Allah ya ɗauki alƙawarin ƙare Alqur'ani ba, da Alqur'ani sai ya fi dukkan littafan nan samun canji. Dan iskancin mutanen kullun ƙaruwa yake. In ka duba yanzu, lalacewar mutane kullun ƙaruwa yake akan baya. Ka yi comparing ɗin lalacewan baya da lalacewan yanzu, za ka ga lalacewan yanzu ya fi na baya. Ƙaruwa yake yi. Amma Allah ya kare Alƙur'ani, ba wanda yake canza shi, ba wanda kuma yake jirkita shi. Malam, lokaci ya fi ka gaya min, dan ba san wuce lokaci. Na'am, yake cewa wa kadhalika nasara, haka nan su ma nasara harrafu kitabahum, sun canza, wato sun juya littafin su al-injil, Linjila, wanda Allah ya saukar Annabi Isa alaihi salam. At-taura kuma wanda Allah ya saukar waye? Annabi Musa alaihi salam. To duka da at-taura da Linjila sun canza shi, sun juya shi, sun yi ƙare-ƙare a ciki. Harrafu kitabahum al-injila amma kana alaihi waqta nuzuli, sun canza, sun juya littafin su Linjila akan abin da yake kai lokacin da aka saukar da shi alal masihi alaihi salatu wassalam, wanda aka saukar Annabi Isa, wato tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Me yasa aka ce Annabi Isa Masih? Masih. Na'am. Na'am. Eh. Eh. Na'am. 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 To Masih ɗin nan, ina zuwa. Masih ɗin nan za mu ce mai shafa ne ko mai yawan tafiya? Eh, masaha. To masaha. Eh? To misali Allah ce sihu fil ard. Sihu fil ard. Ma ma'ana sihu fil ard? Na'am? To wato sihu fil ard inna ma'ana siru fil ard kenan. Eh? Dai an fassara. Wasu kaje an ce masa Masih saboda yawan yawansa, ce masa Masih. Wasu suka ce saboda me? Saboda shafan mara lafiya da yake yi da izinin Allah ya warke. An gane? Kun gane? Yawwa. Saboda haka shi za ake ce masa Masih. Masih. An gane? To mu je dai, mu je. Na'am. Yace wa zalika anna rajulan yuqalu lahu Bulus. Hakan ya faru saboda lalle akwai wani mutum wanda ake ce masa Bulus. Au Shawil, ko kuma sunansa Shawil. Kana yahudiyan haqidan ala rasulillahi sallallahu alaihi ala rasulillahi Isa alaihi salam. Ya kasance mai hikidu ne, mai mummunan kulli ne a zuciyarsa ala rasulillah, akan manzon Allah Isa alaihi salam. Anna wato manzon Allah Annabi Isa, aminci Allah tabbata gare shi. Fa hadha ar-rajul, wannan mutumin laja ila al-makri, wato ya faku zuwa ga makirci, ya koma zuwa ga makirci wal khadi'ati da yaudara. Ah, fi ifsad din al-masih alaihi salam, wajen bata addinin al-masih Annabi Isa alaihi salam, haythu azhara al-iman bil masih, ta inda ya bayyana imani da Masihu, ya ce shi ya imani da Almasihu, shi ya yarda da shi.
Kaga wannan Bulus ɗin yana yin tamfar irin abin da Dujjal zai zo yayi. Kusan Dujjal ma haka zai yi. Ɗan da Dujjal babban tikeken baƙin mayaudari ne, maƙaryaci kuma. In Dujjal ya zo, idan Dujjal ya zo, da farko zai fara da'awan cewa shi musulmi ne. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai daga baya sai ya ce ai shi annabi ne. Ana tafiya, ana tafiya, sai ya ce kuma shi ubangiji. Ya ce shi ubangiji ne. To daga wannan lokacin kuma ya ce shi ubangiji ne. Akwai kuma wasu ababai da Allah ya zai bashi ya zo da su na fitina. Shi yasa kullum mu ta addu'a Allah tsare mu daga sharrin Dujjal. Ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad haddara ummatahu minhu. Inji annabi ya ce babu wani annabi daga cikin annabawa face sai da ya tsoratar da mutanensa game da Dujjal. Duk da Dujjal din ba zai zo a zamanin su ba, amma masifar shi ta wuce iyaka. In Dujjal ya dawo fa za a samu matsala. Allah ma za a samu matsala. Musamman in Dujjal ta zo kana karatun diwani. Kana karatun diwani, ka dama ka bar sunnar annabi, ka bar alqur'ani, ka bar abin da annabi ya ce, kana karanta diwani. Kaga Dujjal zai cinye ka a cikin sauƙi. Saboda haka Dujjal idan ya zo ya ce shi musulmi ne, daga baya sai ya ce shi annabi ne, daga baya sai ya ce shi ubangiji ne. A cikin masifarsa zai dubi sama ya ce sauko da ruwa, sama yi ruwa, sai ruwa ta sauko da ƙarfi. Zai iya zuwa ya samu ƙasa matacciya ya ce fitar da taskokin da ke cikinki, kawai sai ga suna fitowa fa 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 fa. Sannan in ya ce ka imani da shi, ka ce a baka yi imani da shi ba, to kakan iya samun jarrabawa abin da kake da shi sai ya ƙare. Kana ganin wani alhaji ne ko wani abun nan zai kuɗinsa sun ƙare ya koma tukur, imaninsa bai samu matsala ba. Kaga akan abin da za a samu matsala kenan akan Dujjal in ya dawo. Shi yasa sanda annabi ya ba sahabbai labarin fitinan Dujjal, da suka tashi kawai sai suka rikice saboda labarin da annabi ya ba su. Kawai sai suka watsa cikin bishiyoyin dabino suna ta neman abu. Sai annabi ya ce me kuke? Suka ce muna neman Dujjal ne. Sai annabi ya ce ba fa na ce muku ya zo ba ne, na ce muku zai zo. Inda zai zo ina cikin ku, ana hajijukum dunahu, da ni ne zan kare ku da izinin Allah daga gare shi. Amma sai dai ba zai zo ba sai bayan na mutu. Yace fal mar'u hajiju nafsihi. Wannan lokacin mutum shi zai kare kansa. Zai zo nau'in fitina daban-daban. Shi yasa wuninsa na farko kaman shekara guda ne, wuninsa na biyu kaman wata guda, wuninsa na uku kaman sati guda, sauran kwanakinsa kuma kaman kwanakin duniya. Ga bala'in masifan tafiya, bala'in tafiya. Wane kai abin nan ɗinsa kaman irin abin nan ɗin iskar ruwan sama. La'alla ma ya iya fi, saboda yanzu yanzu zaka ji shi a nan kan kobo sai ka ji shi. Zaka ji yana America kaɗan sai ka ji ai gashi a Abuja. Yanzu yanzu kawai sai ka ji ai gashi a Zaranda. Yanzu yanzu kuma sai ka ji na wani duk sai ya kewaye duniyan nan. Kwata kwata kwanaki da zai yi ce kwana 40 ne. Wa alaikum assalam. Ai ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa wa qad haddara ummatahu minhu. Hadisi manzo Allah ne. Babu wani annabi daga cikin annabawa face sai da yawa al'ummarsa gargaɗi akan Dujjal. Duk da ba zai zo a zamanin annabawan ba, saboda masifarsa ta wuce iyaka malam. Zai iya kafirtar da mutum in ka yarda shi kaza ne ya ma kaza. Allah tsare mu daga sharrinsa. Kaga mayaudari ne kamar yadda wannan shi ma yaudara. Ya gwada imani Annabi Isa dai ya sami daman yin barna da wannan hanyar. Yake cewa fa amana bil masihi. Ko da ya tsallake ne?
Ina ga mun tsaya ne a wa annahu, ba haka ba ne, afwan. Haythu azhara al-iman bil masih, ta inda ya bayyana imani da al-masih annabi Isa, wa annahu nadima ala ma kana min qabl, cewa kuma shi yayi nadama akan abin da ya gabata a gabani haka, min adawatil masih, na adawa da yadda Almasihu Isa dan Maryam. Wai wa annahu ra'a ru'ya bi za'ami, cewa wai lalle shi inna yayi mafarki bisa ga yadda ya raya, wai ai yayi mafarkin kaza da kaza da kaza da kaza. Wai saboda haka fa amana bil masihi, sai imani da Almasihu annabi Isa kenan, wa saddaqahu an-nasara fi ma qala, sai nasara suka gaskata shi cikin abin da ya ce, suka gaskata shi. Thumma innahu tanawala al-injila, sa'an nan sai ya ɗauki Linjila alladhi anzalahu Allahu ala Isa, wanda Allah ya saukar da shi wa annabi Isa, fa adakhala fihi al-wasaniyat, sai ya wato sai ya shigar da abin da ya shafi bautan gumaka ciki, wa shirkiyat, da kuma abin da ya shafi shirka, wal kufriyat, da abin da ya shafi kafirci, abubuwa na kafirci. Haythu adkhala fihi aqidat at-taflith, ta inda ya shigar da aqidar Trinity a cikin me? A cikin Linjila. Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhu Mai Tsarki. Ay anna Allah thalithu thalatha, ko laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ce annabi Allah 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 ne, Maryam ma Allah ce, annabi Isa ma me? Allah ne. An samu kaga alloli uku kenan. Min dunillah, an ƙara biyu min dunillah kuma bayan Allah, wanda kafirci. Wa anna Isa ibn Allah, ko wa anna Isa, kuma lalle an cewa lalle annabi Isa ibnullah, wai shi dan Allah ne, au huwa Allah, ko kuma annabi Isa ma shine Allah. Wa adkhala fihi al-amra bi ibadati salib, kuma sai ya shigar da umarni a cikin shi littafin Linjila inda cewa a ci gaba da bautawa cross. As-salib shine cross. Wa adkhala kufriyatin shani'a, sai ya shigar da ababai na kafirci munana a cikin Linjila. Wa saddaquhu fi dhalika, kuma suka gaskata shi cikin haka din, ala annahu alim, akan cewa shi malami ne, ala annahu alimun, akan cewa shi malami ne, wa ala annahu mu'minun, kuma akan cewa shi mu'mini ne. Wa laqabuhu bir rasul Bulus, sai suka yi masa lakabi da manzo Bulus, suka yi masa lakabi da manzo Bulus, ai rasulul masihi bi za'ami, cewa wai ai shi manzon Almasihu ne bisa ga rayawansu. Amma wa qasduhu ifsadu dinil masih, manufansa shine bata addinin Almasihu annabi Isa. Wa hasala lahu ma arada, kuma sai abin da ya nufi din ya samu gare shi. Dama abin da yake nufi ya batar ne. Faqad afsada dinal masih, hakika ya bata addinin annabi Isa almasih. Wa adkhala fihi alwathaniyat, ya shigar da abin da ya shafi bautan gumaka a ciki, bautan gunki a ciki, wa tathlith, da kuma wannan Trinity din, wa atiqat, da kuma riya cewa anna Isa ibnullah, cewa annabi Isa dan Allah ne, aw annahu thalithu thalatha, ko wanda muka yi bayani a baya. Wa adkhala fihi wathaniyatin kathira, kuma ya shigar da ababai na bautan gumaka da yawa a cikin sa. Fattaba'uhu ala zalika, sai suka bi shi akan haka din. Kaga a cikin wannan fa babban darasi ne, ku hankali da malamin bid'a. Shi yasa ba kowane malami ne zai zo ce ma kaza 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 ka ɗauka ba, ka tantance. Wani malamin algungumi ne, ja'iri ne, ba abin da zai karanta da al'ummarsa sai halaka da masifa. Shigo da sunan malanta Ya ɓata addini, ya ɓata sunna, ya ɓata karantarwa. Shi yasa wallahi sai mu yi taka tsantsan wasu irin malamai ne muke ɗaukan ilimin addinin mu a wurin su. Ba kowane malami kaji kawai shikenan, kullu man habba wa dabba, kullu man habba wa dabba. Kawai kace shi malami ne. Alhali shi ma karan kansa jahili ne, tintirin jahili. Kai yana buƙata a mai da shi islamiyya ma ta sunna. Yanzu kama abin da ya faru da wani da kuma wata a karatun diwani. Lala diwani ake karantawa yayin mutuwa? Eh? Diwani ake karantawa? Kuma diwanin ma na shirka. Diwanin ma fa na shirka ne. Dan diwanin na gwada dogaro da manzon Allah ne. Da gwada kamar manzon Allah shi ke yin abu irin na Allah. Idan har akwai ilimi na za a yi wannan. Shi yasa ai na ya sha oh dalailul khairati dukka dalailul sharrati mu muke ce masa ma ai ko dalailul khairati ina da shi fa, ina da shi, amma gado ne, dalailul khairati ne. Shi yasa har yanzu ajiye shi, tsohon ajiya ne, yana nan. Da can kamar in kona shi a baya, sai na tattala shi na ajiye shi saboda makami ne. Dalailul khairati ina nan. To kaga in ba jahilci ba, ya za a ce maka mutum ya zo yana ya sharafa zuwa ga mutuwa da aka ce laqinu mautakum la ilaha illallah, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Amma kuma ka zo kana karanta masa diwani, da diwani yake so ya cika. To shikenan buƙata ta biya. Amma dai mu sani ko shi mutumin ya karɓi diwanin ne ko bai karɓa ba, ba mu sani ba, ba mu sani. Ai na ji wannan martani, ai na ji wannan martani, kun ga ina nuna shi da hannuna ko? Naji wannan martani mai zafi. Ina muka ce muku mu wannan martani din ba ma sai mun yi ba. Na ma na kana okay. To haka duk wannan jahilci ne. Sai mutum ya shigo rigan malanta sai ya aiki da ba na malanta ba. Wannan shi ake ce masa jahilun murakkab. Kun san jahilun murakkab ko? Akwai jahilun basit, akwai jahilun murakkab. Jahilun basit shine jahili dama ya yarda shi jahili ne. Ya yarda shi me? Ya yarda shi jahili ne. To haka wannan da sauƙi, karanta da shi ma zai sauƙi. Amma shi dama wannan ya riga ya dora kansa shi malami ne. Kaga shi in kace masa kaza sai ce to ai shi ma malami ne. To fa sai in yana aikatawa kaga san tintirin bakin kidahumin jahili ne. Dan aikinsa ne zai gwada jahilcinsa. Saboda gaskiya sai mun dinga la'akari da suwa muke karɓan addini a wurinsu. Wallahi mu gode wa Allah Ahlus sunna, Allah saka malamanmu da alkhairi. Allah ya gafarta musu. Allah ya musu rahama, Allah ya ba su aljanna. In ba haka ba da mu ma diwanin da muke karantawa. Allah malam. Amma mu yanzu malamanmu alhamdulillah kowa ya zo mutuwa da kaje la ilaha illallah, la ilaha illallah. Marigaya malam Jafar an harbe shi amma la ilaha illallah, la ilaha illallah yake har ya cika a haka. A Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria haka Allah ya masa arzikin cikawa da la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ba haka ba? Haka nan kuma ad-doktor doktorut tauhid. Haka ya dinga Nana ta wannan kalmar, duk wanda ya halarci wannan gurin ya ji. Duk wanda yake kusa da wannan gurin ya ji yadda kalmar take fita. Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ba a ce man kana akhira kalamihi diwanun dakhala aljanna ba. Walhamdulillah a wani isnadin an dinga riwayo isnadin kenan, isnadin sun dinga zuwa. Amma mu dai alhamdulillah mu muna aiki da zahiri ne, abin da ya bayyana mana. Ko da ke ban san taɓa wannan ba, wannan shi maudu'in sa na huɗubar juma'a. Eh, muna karanta littafin mu ne yanzu. Maudu'in sa sanya gawa a kabari a cikin masallaci, barin abin nan Gawa har sai bayan kwanaki da yawa, karanta diwani da kuma sauran dai ababai da yawa. Allah ba mu iko. Ina muka ce tunda karatu ne wannan littafin, mu karasa karatu mu tukunna. Na'am, ya ce hadhihi halatu ahli alkitabi qabla bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan shine halin mutanen littafi kafin aiko Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Illa baqaya minhum, sai dai kawai wasu dai waɗanda suka ɗan saur dai daga cikin su da imani, suka saura da hankali, kanu ala addini sahih, sun kasance akan me? Addini ingantacce. Lakin al-akthariyata minhum, sai dai mafi yawa daga cikin su, alal kufri, suna nan ne akan kafirci, wal inhiraf an dinin Allah, da kuma karkata daga addinin Allah. Kun gwada mun lokaci, saura minti 5. Minti 5 din yayi? Yayi minti 5? Yayi? Za mu tsaya a nan. Mun tsaya a shafi na 11. Mun tsaya a shafi na 11. Insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, abin da muka kuskure Allah ya ce mana. Mala, akwai minti ko na tambaya ko babu? To, mutum ɗaya, akwai mai tambaya mutum ɗaya ko mai ƙarin bayani? Na'am. Hal min sa'ilin? To, an gane kenan. Ba bukatan tambaya. Allah kai mu juma'a lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya sa aljanna sa mu komar mu, Allah kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon cikawa da kalimatu la ilaha illallah yayin mutuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.